Da Allah ta'ala ya mana bayani a bisa ɗabi'u na su Ahlul kitabi da kuma burinsu da cewa kullum duk waɗanda suka yi imani, a'a, sai sun mai da su kafircinsu na baya, ma'ana me suke yi a baya sai an mai da su. Misali, idan kai za a ce menene asalin Hausawa, a ce sai a ce maguzawa ko? To a shi ba shi bai hude ko sai ka kuma ba maguza. Eh, bai yarda kai addinin musulunci ba, domin san kai addinin musulunci ka fi karfinsa. Kuma in kana kan addinin musulunci, kana kan wani tsari wanda ake an tsara ma komai, a sannan za ka zama mutum, kuma a sannan wani ba zai bautar da kai ba. Amma a sannan ka ba addini, sai ka zama bawon wasu, ba bawan Allah ba. Eh, to bayan Allah ya mana wannan bayani cewa suna so, sai Allah ya ce fa'fu anhum, amma ku kauda, ku yi musu afuwa, ku rabu da su, ku kauda kai gabanin su har al'amarin Allah ya zo. Allah mai iko ne a bisa dukkanin komai, a dukkanin komai. To da Allah ya wannan bayani sai kun ce wa aqimu salat. Jama'a, ina an tunatar da ni bayan Allah da za mu tara taimako ɗin nan jiya da yau. To yau da Allah yau ana buƙatar yan uwa su taimaka, domin daman jiya ne da yau ko da abin da muka samu za mu tara bayan Allah nan. Yan uwanmu ne musulmi, Ubangiji Allah ya karɓi su a cikin musulunci. To muna tare da yan uwa yau da gobe, kuma za mu ba da account number ɗinsu ga wanda zai ba su ko zai nemi wanda zai ba su. Allah ya gane da mu. To bayan Allah ya yi wannan bayani, sai kuma Allah ya jaddada wani al'amari wanda zai tabbatar da digadigan bawa akan musulunci. Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zaka, ko kuma tsaye da sallah ku ba da zakka. Ma'ana ku kiyaye daga cikin waɗannan rukunan musulunci masu ƙarfi, su ne sallah da kuma zakka. Domin sallah ita ce take ba da alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa da mahaliccinsa. Zakka ita take ba da alaƙa mai ƙarfi tsakanin bayi a tsakaninsu. Ba a samun yardar Allah kuwa sai ka daidaita tsakaninka da mahaliccinka, ka kuma daidaita tsakaninka da bayin Allah. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi, abin da kuka gabatar na kowane alheri, abin da kuka gabatar ga kanku, wa ma tuqaddimu, abin da kuka gabatar li anfusikum ga kanku, domin kawunanku, min khairin, na dukkanin alheri, kai abin alheri saboda ka taimaki kanka, Allah ya tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Yanzu wannan taimakon da muka ce a yi, to duk wanda ya taimaka zai same shi a wajen wa? Wa ma tuqaddimu min khair, duk abin da kuka gabatar na alheri, abin da yanzu muka yi magana na taimako ɗin nan, to duk wanda ya tajiduhu inda Allah, za ka samu shi inda Allah, a wajen Allah. Saboda inna Allah bima ta'maluna basir, domin Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. To aya ta gaba kuma nan, ayoyi da za mu shiga, ayoyi ne da za su shiga da yi mana bayanin wato ƙaryace-ƙaryace da shaci faɗi na ma'abuta littafi. Da farko wannan aya da muka karanta ta yi mana bayanin yadda dukkanin ƙungiyoyi guda biyu, da Yahudu da Nasara, al'ummomi da aka ba su littafi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda dukkaninsu kowanne a ciki ya ce su ne 'yan aljanna. Yahudawa sun ce su ne kaɗai 'yan aljanna, Nasara Kiristoci ce su ne kaɗai 'yan aljanna, tare da cewa kowace ƙungiya kuma a ciki tana kafirta 'yan uwarta. Yahudawa suna cewa ai Nasara suna kan ɓata ne da kafirci, kuma suna kafircewa Annabi Isa, suna kafircewa littafi da aka bayar, Injila. Suna ganin cewa Annabi Isa da suke bi ba annabin Allah ba ne ba, ba Rasulullahi ba ne ba. Suna faɗar maganganu waɗanda suke sun yi nauyi game da Annabi Isa da mahaifiyarsa Sayyidatu Maryam. Allah ya kiyaye shi, inda Allah yake cewa wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama. Allah ya ce Rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Wannan shi aqidar Yahudawa ga shi Annabi Isa alaihi salam. Ya Allah ya same shi ya yi kudurarsa, Maryam ta same shi ba tare da uba ba.
Allah ya yi bayani, mun gaskanta wannan. To amma su sai suka jefe shi da abin da ake jefan wanda aka same shi ba da uba ba, wal iyazu billah. Allah ya ba shi mu'jiza wanda take tabbata shi rasulullahi ne, kamar yadda Allah yake ba wa sauran manzanni mu'jiza. Sai suka ce wannan mu'jizar tsafe-tsafe ne irin nasa, wal iyazu billah. To kaga to da haka to suna kafircewa da su Yahudawa. Su kuma Nasara suna cewa Yahudawa ai kafirai ne, ba za su shiga aljanna ba, domin ba su yi imani da Annabi Isa ba, ba su yi imani da Injila ba, kuma haka ne. To kaga to dukkaninsu suna itikadin aljanna ta keɓanta gare su. To Allah sai ya mana bayani, da Allah ya kore duka maganarsu sai Allah ya bayanin wai wane ne ma ɗan aljanna. Kuma wannan ka'ida da Allah ya faɗa ga ɗan aljanna tun da Allah ya aiko Annabi Adamu alaihi salam har kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce ka'ida ɗan aljanna. Sai ka ji ka gani kai ma kana daga ciki. Allah ce wa qalu, sun ce lan yadkhulal jannata, babu wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba yahude aw nasara ko kuma kirista nasara. Su ya suka faɗi wannan? An ce wa qalu, sun ce, su suka faɗi wannan? Kowannen su. A nan sai ka zama mai fahimtar zance, domin kace sun ce, in kace Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko kuma kirista, domin ne bai ce haka ba. In kace kiristoci sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko kirista, ko bai ce haka ba. To ya usulubin yake? Wani usulubi ne aka saka wa qalu, sai ce mana Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude, kiristoci sun ce ba mai shiga aljanna sai ba nasara. To ba za shi da kai wa qalu wa qalat al yahudu la yadkhul al jannata illa man kana hudan wa qalat al nasara la yadkhul al jannata illa man kana nasara. Ai jumla ta yi tsayi, ai ta yi tsayi. Alqur'ani ba zai maka wannan gwarancin ba. Wa qalu sun ce, su waye? Karshen magana shi zai nuna maka. Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna illa man kana yahudan, sai da ce yahude. Nasara sun ce ba mai shiga aljanna su ne kasance nasara. A nan kowa ya tabbata akwai mai aljanna, kowa ya tabbata akwai mai aljanna, sai dai inda kuskuren yake kowa ya ce tasa ce. To me Allah ya ce? Allah ce tilka amaniyu. Wannan sha'awa-sha'awarsu ne kawai, burace-buracensu ne na ƙarya. Tilka amani, wannan kawai burace-buracensu ne na ƙarya. Kawai dan ka ce kai bai yahude ne, wannan baya kan ka shiga aljanna. Kawai dan ka ce kai ne nasara ne, wannan baya kan ka shiga aljanna. Sai dai in ka ce kai ba yahude ne ka kuma yi riko da abin da Annabi Musa ya zo da shi, kai ba nasare ne ka yi riko da abin da Annabi Isa ya zo da shi. An gane. Amma dan ka ce wai kai bai yahude ne, wannan ya baka lasisin kai dan aljanna ne, wa ya gaya maka? Dan ka ce kai nasara ne, wannan ya baka lasisin kai dan aljanna ne, wa ya gaya maka? A'a, ina da ce tilka amaniyu, wannan burace buracen su kuma ba za su iya kawo maka a cikin littafin su haka ba. Allah ce kul, amma kul ka ce da su hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku na cewa ku ‘yan aljanna ne, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya a cikin da'awarku take bantar aljanna gare ku, ku kawo hujjojinku, ku ɗauko Attaura a karanta a ga waye ɗan aljanna a cikin Attaura, ku ɗauko Injila a karanta a ga waye ɗan aljanna a cikin Injila. Saboda wannan magana ba haka bace ba. Allah ya ce bala, eh haka ne, za a shiga aljanna, amma wa zai shiga? Sai ce man aslama wajhahu lillah. Ce man aslama wajhahu lillah, wanda ya sallama kansa zuwa ga Allah, wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, wanda ya jawo zuwa ga abin da Allah ya ce. Ma'ana an ce aslama shi ne ma'ana wanda yake ya miƙa wuya, ya sallama ga Allah. Aka ce wajhahu, ma'ana ya miƙa kansa. Kalmar wajhu tana nufin fuska, to amma isti'ara ce ana faɗa daga abin da yake dukkanin kulliyar Kulliyar zati. Ana kiran zati da alwaju domin daman alwajahu ita ce kamar shugaba a cikin zati ko? Eh, dama ai ko kuma usulubi ana samun wannan. A ce a Aliyu a Shehu ya zo, ce wala ni ban ga fuskarsa ba. Ban ga me? Fuskarsa, ma'ana ban gan shi ba. An gane ko? Ce ban ga fuskar ba ko ce ko kiyarsa ban gani ba. Eh, to a wannan duk ibada ce na cewa baka ga zatinsa ba. To wajen wana wanda ya mika kansa ya jawo ya sallama shi zuwa ga Allah. Wa to me ya mika kansa zuwa ga Allah? Ma'ana ya yarda da abin da Allah ya zo da shi. Duk abin da Allah ya zo da shi ya mika, ya sallama, ya bi. Me abin da Allah ya zo da shi shine abin da kowane manzo ya zo da al'ummarsa. Kamar mu al'ummar manzon Allah, miƙa wuyan mu zuwa ga Allah shine mun miƙa wuyan mu zuwa ga Allah ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo mana da shi. Mun miƙa. Domin ba za ka miƙa wuya ga Allah ba, ba za ka san Allah ba sai ta hanyar manzannin Allah. Ba wanda zai san Allah sai ta hanyar manzan da Allah ya aiko masa. Ba za ka san Allah ba sai ta littafin da Allah ya ba wa manzo. Ba za ka san Allah ba sai ta bayanan da manzannin Allah suka yi. Kuma ba za ka ba Allah yadda Allah yake so a bi shi ba sai ka bi irin tafarkin da manzanka ya bi. Ko? Ana ce Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Hakika koyi kyakkyawa ya gashi ya tabbata gare ku ga manzon Allah. Ma'ana ku kalle shi yayi rayuwarsa, yayi tafi da al'amuransa, da me ya zo da shi, me maganganunsa, me ayyukansa, ku bi. Shine ku koyi da shi, idan shine samfurin rayuwa. To wannan shine ma'ana ka miƙa kanka zuwa ga Allah. To wannan shine misali da dan wanda ya miƙa kansa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai imani. Ma'ana shine yana mai gaskata Allah, yana mai bin manzon da Allah ya aiko masa. Kalmar wa huwa muhsinun shine ma'ana yana mai kyautatawa. Amma abin da kyautatawa a nan shine ma'ana ikhlas. Shine wa huwa muhsinun, yana mai tsarkake aikinsa saboda Allah. Sai an samu ikhlas. Shine muhsinin kenan, mai tsarkake Allah, mai kadaita Allah da ibada. Ma'ana ya miƙa wuya yana bin tafarkin Allah, kuma yana mai kadaita Allah. Ma'ana bai hada, bai gauraya ibadar Allah da bin wani ba. Wannan shine yaren da shine muhsinun a cikin Alqur'ani. Allah yana cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu wa huwa muhsin. Babu wanda yafi kyan addini daga wanda ya mika ya sallama kansa zuwa ga Allah, ya jawo zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, halin kasancewarsa yana mai imani da Allah. Shine ma'ana halin kasancewarsa yana mai tsarkake addini dan Allah, halin kasancewarsa yana mai kaɗaita Allah da ibada. Haka nan ma wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Wa man yuslim wajhahu, wanda ya mika kansa zuwa ga Allah, ya jawo zuwa ga Allah, ila Allah, zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun. Kaga wannan kalmar kenan, halin kasance yana mai imani da Allah, yana mai gaskatawa da Allah, yana mai ikhlasi ga Allah. To faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Hakika yayi riko da igiya mai kauri wanda ba za ta tsinke masa ba. Haka nan kuma Allah ya faɗa a cikin zuriya Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ko ya ce wa min zuriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin zuriyar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail akwai musulmi, akwai kafiri. Shine muhsinun, akwai mai imani, mai yin ikhlasi dan Allah. Wa zalimun, akwai mai zalunta kan, shine kafiri, li nafsihi mubin. To Allah ya ce wa huwa muhsin. To wanda ya hada wannan abubuwan guda biyu, ya jawo zuwa bin dokokin Allah, yana mai kuma imani, yana gaskatawa da Allah, yana mai ikhlasin aiki dan Allah.
To wannan shine falahu ajruhu inda rabbi. To wannan ladansa ya tabbata nan ga ubangijinsa. Kaji wannan shine dan aljanna. Ladansa ya tabbata ga ubangijinsa. Wala khawfun alaihi, kuma babu tsoro a kansu ranar alkiyama. Wala hum yahzanuna, kuma za su baki ciki ranar alkiyama. Wannan shine dan aljanna. Allah sanya mu daga cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ya rabbi.